Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhajin Allah. Alhajin Allah. Barka da.
Gatari.
Ya gari?
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Gatari sarkin sara. Ya al'amura?
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
An haɗa can nan?
An gama komai wallahi.
Masu aikin biredi sun zo sun ɗiba an sa a oven.
Suna can ma na basu suna hura wuta.
To.
Eh.
Nawa ne ragowar kuɗin ka ma?
Can dai an ban 1000.
To, 2000 kenan.
Eh, saura 2000.
Eh, to.
Kwarai kuwa. Wallahi. Wa alaikum salam. Ibro? Barka dai.
Ga 2000.
2000 ko?
Eh. Wannan kuma saboda ka min aiki mai kyau.
To.
Wannan ka dan Eh,
Wannan ƙari ne? Na gode, Allah ƙara arziki. Eh, Allah ƙara arziki.
Yawwa.
Allah ƙara arziki.
Madalla.
Alhaji, to duk ranar da aka kawo itacen a je a mun sallama.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, ko yaro aka tura aka ce ana nema na shi kenan.
Eh, ba Akwai wata rokar da za a kawo jibi.
To.
Ita ma sai ka zo ka fashe ta.
Da amma ina da waya sai a mun fulashi.
Ai tun da ana zama fi sabilillahi da kai, wayar ma za a saya.
To alhamdulillah.
Eh, wannan ba komai.
Eh, na gode, Allah ƙara arziki Alhaji.
Madalla.
Na gode.
Yawwa. Malam Ibro. Ina gajiya?
Ya gari?
Lafiya lau.
Madalla.
Kana gari ashe.
Na ga ka ɗauki maƙudan kuɗi ka bashi.
Shi wannan aikinsa daman faskara itace.
To.
To, ka san gidan biredi na shi wannan, saboda muna aiki na amana da shi.
Eh.
Shi ke zuwa aikinsa kenan ya fasa min itace.
To wai da faskaren ne kawai idan yau ka bashi wannan kuɗi?
Faskaren ne kawai. Da ai na bashi wasu ma.
A faskare kawai?
Kwarai kuwa. Yo, wannan aiki a wurinsa akwai kwanaki da ya aikin 10,000.
A faskaren?
Ake kafin magariba ya ci dubu goma.
A faskare?
Kwarai kuwa. Jin daɗin aiki da shi. To madalla. Zo mana.
A faskare dai ka bashi wannan.
A faskare. Ko da yake
Faskare.
Ka ɗan sha zuma.
Na gode. Faskare ko?
Eh, faskare ai shi ba dama.
Ina jin ka, ƙaura.
Ni muka je farautar nan. Ya kai ya kai ya wani ya koro giwa. Ni kuma ina cikin gide lokacin nan bacci ya ɗan yi min shu haka ɗin ya ɗauke ni. Kawai da ya koro giwa nan jakata tana buɗe, Allah ba kai ware. Sirr ta zamanin wani jejin ne ta hike jekattawa.
Kai ƙaura. Ta shiga wace irin jaka ce da kai haka? An gwari, ka ji irin zancen nan da yake zuba.
A na ci maka nar ka da ka dokom dogari. A dem na dogari ka wunna mutum ya dina yi kariya. Yaushe jiwa za shiga jaka?
To tsaya ƙaura. A daina girma ana daɗa narkuwa jeji. Ka ga dai girma kake, duk da dai kai maharbi ne. To ba na son irin wannan. Wa alaikum salam. Dan auta. Ba wannan sara muka yi ne?
Na wuni, ina gajiya, ya gari, ya ƙoƙari, to madalla.
Dan auta, na ganka da bakon ido.
Wallahi.
Hukumar jeji ce ta aiko.
Oh, hukumar gandun daji?
Yawwa, saboda an fuskanci akwai mutanen da suke yawan saran bishiya a jeji. Saboda muna fuskantar matsaloli a gari.
Saboda hamada kenan.
Yawwa, saboda hamada. An yi wannan saran, sahara tana iya shigowa, kuma in ta shigo ku kanku za ku iya samun matsala a garin ku.
Subhanallah.
Eh, shi yasa ta turo ni ne muku bayani a sanar saboda ku hana.
To shikenan. In Allah ya da wannan abu ai ba wani abun tashin hankali ba ne. Dan gwari. Na san dai ku kuka kowa saran itace a garin nan. Duk garin nan ba masu saran itace irin. Sai mutum biyun nan. Daga da dan dolon wannan na godi. Da gatari. Saboda haka za a kira su nan zan musu jawabi. Kai ƙaura. Duk mutumin da yake shiga jeji a garin nan, kai kake shiga jeji kana ganin sa.
Ina ma kallon.
Amma dai na san mutum biyu su suka fi kowa saran itace a garin nan.
Zahiri.
Masu kutsa dai cikin jeji su yi sare-sare ba kai ba gindi.
Zan harbe su kawai. Harbe su zan yi.
A'a. A'a, ban haka ba. Ban ce ka harbi kowa ba. Jawabi ne na hana a sari itace kamar yadda hukumar gandun daji ta
Hamada ko?
Hamada.
Zahiri mun san wannan abin.
Yawwa.
Tarihi ya bayyana cewa can wajen Chadi abin ya faro ai. Idan mutum ya kwanta da safe sai an zo da in gari ya waye, in ya kwanta da daddare da safe sai an zo ko da katafila ko da manjagara.
An tono shi.
Eh, an tono shi tukuna.
Saboda ka san sahara
Wajen numfashi ya suke yi.
Kura kuwa Allah baka yawa rai. Idan mutum zai numfashi yanzu a can haka sai ya sa rariya.
Ye?
Eh, in ba haka ba ja na ɗaya sai ka ja wajen tifa guda cas. Ka fesar kuma fes. Allah baka yawa rai.
Saboda haka kai dan gwari, ka tashi ka je ka turo mun su.
Kowa je, kowa ya zo.
Kowa banda mutanen ku, kowa ma.
Kowa ya zo.
Aura.
Ya kuwa jama'a mu zai yi ko?
Abin da za a yi.
Nan.
Dan hauta.
A tara jama'a gari hamada ba kyau.
Sai ka zauna tukun, sai ka huta.
Yawwa.
Nan da kwana 2 in ya sauko an tara jama'a kai musu bayani.
Yawwa, da bakin ka waƙa.
Abu ne naku na boko. Abin da kuke cewa ya yake da suna?
Oho, shi ya sani.
Deforestation yake ko menene?
Da kustriyan. Da kustriyan.
Yawwa. Cicire bishiyoyi don saboda yawwa. Haka za a yi. Haka za ka zauna a nan zuwa jimawa, shi dan hauta sai ya raka ka can gidana na gani.
Eh, abin da kake buƙata babu komai. Babu komai wallahi.
Amma dai yanzu ai ba da hamada ba za ta shigo ba yanzu haka ko?
Ta fasa.
Matsalar kan ana barin su suna sarewa za ta iya shigowa kuma za ku samu matsala a
To Allah ya mana magana.
Allah ya mana magani.
Wai mai gida, na ganka da gatari ne. To me za ka da shi ko na yara ne a waje kaka?
Ba ki san na koma sana'ar wannan ba, faskare.
Faskare mai gida? Mai gida, wallahi ka raba kanka daga ganiya. Ko ba gaskiya ba, ni dai na ga dai ba a yi aikin nan ne da Eh.
A yin sadaka. To da kafa ake yi? To in dai mutum ɗan gargajiya ne zai san fatanya, ya san gatari, ya san garma. Je ki ciki. A kinga. Ngo.
Ya zan yi da ita?
Kai unguwar ku. Tsaya. Gobe ce masara, gobe ce tsintsiya. Gashi nan dai mun rasa inda za a tsaye da wannan kansila na birnin kudu.
Ka tsaye da shi mana, kai dai kawai ka bari, mu dai ai muna bibiya. Saboda haka gaskiya mai gida, yanzu ba wannan magana. Maganar gatarin da ni dai shawarar da zan baka, ka haƙura da shi. Gwara ka je ka nemi wata sana'ar daban ka yi. Amma faskaren nan gaskiya ni dai ina ji maka.
Ba mu canza kaya mana.
A'a, ni na isa wane ne?
Allah, tunda dai mace kika mai da ni, na san dai namiji ne yake riƙe wannan.
Ni ba mai da kai mace ne.
To je ki ciki, je ki ciki.
Ni shawara na baka. Mai gida, da shawarar?
Je ki, je ki.
Mai gida, ka je ka yi, amma ni dai gaskiya shawara na baka ni dai akai.
Shiga ciki.
Mai gida, wai kai ana zaune kalau sai ka dinga tura mutum cikin ɗaki, ko me yasa haka? Amma dai wallahi ka ba a hankali. Kuma kai taka tsantsan. A'a.
Baby na. To yaya baby na ta yi?
Gaskiya ta yi. Ai kaga yanzu za mu gaya wa sauran mutane.
Yawwa.
Waya ta ci.
Kowa sai a gaya masa ga baby, kai ka gani. Kai ga launi.
To jiya har kawai ka jira na tsaida duk hidimomi na.
Gaskiya ne, kin san me ya faru? Ganin babata ne ya aike ni.
Aike?
A'a, to na wuce aike ne.
Amma dai a samu bai yi ba.
Ai manya. Ai shi ya fi sanya aiki wanda zai biya mara buƙata. Kin san ni aiki na ba ƙiuya kuma da biyan buƙata.
Dama jiya gida sun kira ni suke cewa wai in fito da miji.
To alhamdulillah, ka ga
Gaskiya wallahi girma.
Ni kuma na duba na gani ce ba wanda nake so sai kai.
To alhamdulillah, ai da gaske ne. Eh, ni da gaske nake kuma na ji daɗi, daman abin da nake jira kenan. Kin ga tunda yanzu magana ta fito daga bakinki, to zan je gida zan yi bayani, ba matsala. Na gode.
Allah ya bar Kun yi.
Mu za mu wuce.
Bye bye. Ba ni ranka ya daɗe.
Gatari.
Ga nan, Allah ya taimake ka.
Kai na gode, ba komai ne sa in tara ku a nan ba. Saboda masifa ce, ko in ce bala'i, ko in ce kata'i, ko in ce annoba take nema ta faru.
Ranka ya daɗe. Allah dai ya kiyaye. In dai na kiyaye wannan, Allah ya kiyaye.
Hukumar gandun daji ta turo mana wakili nan, ya zo ya yi mana bayani. Cewa matsawar ana saran itace nan ba da daɗewa ba za mu afka cikin wannan masifaffiyar hamada.
Ranka ya daɗe. In abin nan na Allah ne, ita hamadis. Da an ji ta hayo mota za ta zo nan garin, sai a ji a tura 'yan sanda, sai su tarye direba ya su ce i wani wajen da ita. Ko ba haka ba ne?
Na gwaɗi, baka san masifar rairayi ta sahara ba mai binne mutane?
Oh, ya shi irin mai rufe mutane.
Yawa.
Ba sai kai mun bayani. Na ɗauka wata mata ce hamadas.
A'a.
In ce to wanda ya jaje ta zuwa mu ai mun fi ƙarfinta.
Sahara ta rairayi.
Alƙura, eh.
To na gaya muku a kiyaye.
To.
A kiyaye.
Ranka ya daɗe, ba za ka yi kyau abin na ba.
A kiyaye.
Ita kuma hamada sai a gaya mata kan mu je ɗebo sauran itacen mu.
Ƙwarai kuwa.
Ta zo ta tsare mu, to ba gandun daji ba ko gandun duhu ne sai mu sare ta da gatari.
Haka yake.
Kai na gwaɗi. Gatari.
Ranka ya daɗe.
Kar kai rashin kunya.
Ranka ya daɗe, su masu hamadan sai a shaida musu. In za su nema mana wani aikin da ya fi wannan ɓangaren, sai a nema mana wani aikin kafin mu bar faskaren.
Kawai.
Haka ne?
Shi ne.
Ehe, sai a nema mana wani aiki.
Za ku saurara na bayanin nan ko kuwa?
Muna jin karyan ka.
Abin da nake gaya muku, idan mutum ya kuskure ya shiga jeji da zuma saran itace, Aka kama shi, to sai ya shekara 7 a gidan yari.
Shekara 7?
Eh, a gidan yari ba.
To ranka daɗe, amma hukuman amadan nan bayani. Saboda akwai itatuwan da muka tara tun kwanakin baya. Wanda muka tara su shekaru da suka wuce. To kar hukuma su gama mun je ɗebo wannan itatuwan su ɗauka a lokacin da muka sare.
Yawwa.
Ko ba gaskiya ba?
Kakanka mai fakwala ya saba idan kai laifi aka kama ka za a kai ka gidan yari zo nan ya
Ce shi malami ne ba?
A'a, Allah ya taimake ka.
To wannan karan
cin ɓaure ba a tona cikinsa. Eh, ranka ya daɗe.
Gatari.
Ah, duro, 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 ah.
Kai.
Amma kina yi aka bura ce kuma kina yi. Mai gari ta yi magana ta ce a tana saran busha o.
Waye mai gari? Shi mai garin ya isa hana mu cin abinci?
Magana gaskiya ne o.
Banza.
Ba ke gari an ga wannan magana ba o.
Wallahi zan.
Ah!
Wallahi Wallahi zan sara.
duro, duro, duro. Ba ki da hankali ne o.
Babu.
Wallahi zan ga mushi wa kika ke ki ne. Ah, ko ka ce wo lori burúkú o lori
ka ga banza. In mun yi wannan a ce ba in mun yi wancan a ce a zo a nuna mana yadda za mu yi mu gyara ko kuma mu ba abin a daidai, an ƙya nuna mana. Da mun yabi sai a ji a zage mu. A kullum idan mu ta kanmu. To da nagari da na banzan duk mu haka muke so. Tunda duk daraja annabi ma sai da ya samu magwabta. Mu kuma muna nan muna addu'a Allah ya ƙara mana sa annabi. Ko kwarin ka dan wani sa barawo ne. Mun magana cewa na mun yi ba daidai ba. Kuma an ƙya zuwa nuna mana ga yadda za mu yi daidan. Ha, yau na ga iskanci. To ba darbejiya ba ma, kowace bishiya ma mun daina dasa ta, mun sare ta. Har da mai ran.
Salamu alaikum, Marakisiya. Marakisiya, fito mana.
Na'am.
Ha? An kai mana hari a gidan mai gari.
Mai gida, lafiya?
To munafinci ne ibiyo ibiyo har izo kan gatari. Abinda muke saran ice da faskare, wai yanzu faskaren ma an ce mu daina zuwa muna sare bishiya. In ji wasu FCDA itace.
Suwa kenan?
Ni na sani ne, masu dai hana dai kwararowa hamadan nan a ci ce ka a sare ice.
To amma ai haƙuri za ka yi, mai gida.
In yi haƙuri da sare icen?
Ka san me za a yi ne? Dan Allah ka yi haƙuri. Nan da ɗan kwana ƙalilan yanzu komai za su santa komai.
Idan babu itacen ke ka zo gida nan aure ki ki zauna. Damin ice nawa ne asara a kanki?
To gori za ka mun?
Ba wai gori ba ne. Na ga itacen nan dai shine muke ci, shi muke sha. Ko a yi tuwo, a dafa ruwan wanka. Komai za a yi da itacen nan har rufin soro, kuma dai da a ce ba za mu sara ba. Uwar wa za mu ci?
Kwana ƙalilan yanzu komai za su santa komai.
Ha, maganar daidaitawa nan daban. In ma dai na ji ba itace, ke ma za ki ji ba itace. Ko ba haka ba ne?
Ya haƙuri ko ba ka ji haƙuri ne wai kai?
In yi haƙuri da yunwa da abin da zan nemi abinci ko?
A'a, ban ce haka ba. Cewa ne ka dai ya haƙuri.
To na ji dai ai za ki ji. Na ji ba icen, ke ma za ki ji ba icen. Ai ba ni matsala.
To shi kenan.
Gaskiya sai dai a haƙura a dindima ruwa in ya zafi a
tafasa za ni gidanmu wallahi, dan gaskiya ga ta kuɗin cefa ne ba. Haka nan kawai.
To ma gidan naku sai da icen ake girkin, ki je gidan naku din.
Ai gidan mu kosai da sho.
Wannan yaron gashi bai dawo ba. Ni tsoro nake ji ma wallahi.
Hajiya.
Alhaji.
Ina Alhaji Karami?
Wallahi Alhaji Karami ya fita, ina ga ko dai ya dan leƙa ya gurin wancan yari.
Maganar har ta yi ƙarfi ne?
A'a, ƙarfi kai. Ko yaushe idan ya tashi dai shi dai wai wannan yarinyar shi ko abinci ne me dan askirin ne idan ka so mishi ya ajiye guda biyu ɗin nan, idan ka so sai ajiye a firiji. Wai shi wannan na mata shi ne.
To Hajiya, me shawara?
To abin da nake ganin mafi shawara ko? Gaskiya a nemi mutane a je a kai kuɗi. Tun yaran nan suna son junansu. Ba sai an dinga samun zuciya ba, kasa ita zuciya ba ta da ƙashi. Ko ba haka ba?
To ban ki shawarar ki ba.
Samun canji.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Saboda haka wani zai iya shigowa ya ja hankalin ta, kasan mu mata ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da mu.
Haka ne.
Gaskiya ya dace dai kam.
To ban ki shawarar ki ba. Amma abin da za idan Alhaji Karami ya shigo, ki tuntuɓe shi da maganan nan. Gaskiya ne yana son yarinyar nan ya aure ta ko kuwa? Sannan ya fuskanci yarinyar nan tana son sa.
So kai.
Kuma akwai fuska a wajen iyayen yarinyar?
Ai kamar kana nan kuma kamar shi ma yana nan.
Yanda ka gaya min haka zan gaya mishi, kuma in Allah da zan ba kyakkyawan amsa.
To.
Insha Allah.
To abin da za a yi kenan.
Allah ya.
Ni zan fita. In na dawo na ji abin da yake akwai, zan je in tuntuɓi bawa. Ai shine uban yarinyar kuma na san shi.
Ai dama tuwo na ne mai na.
Eh, haka ne.
Dama abu ai ba na nesa bane.
Da Allah a yi ƙoƙari yau ɗin dai idan yar aiki ta zo ta yi a yi dambu da Allah.
Dambu?
Eh, shi nake sha'awa yau.
Zogale za a saka ko alayyahu?
A sa zogale.
To shikenan an gama, za a masa har gyaɗa.
Allah gafarta malam. Almajiran sun yi gari.
An tafi neman tuwo. Ni ma nan na zauna dai ina ta nazarin duniya.
Ai an ji suna da muke a gari ko?
An ce ka koma faskare da sara.
Faskare da yadda bishiya.
Haka.
Eh, ita muke yi.
Haka.
Shine nace to ka san mutum yanzu al'amuran da kuma mutum ko aikin kahi yake ya kamata ya yi addu'a.
Gaskiya ne.
Shine nace bari mu zo mu nemi tabarrai.
To Ibro, ban katsi numfashinka ba. Ba nan mai garin nan bai tara mu ya yi jawabi ya ce an hana saran bishiya, an hana hawa bishiya.
Ai Allah gafarta malam. Hana saran bishiya ko kuma hana faskare ko hana ci ko hana sha. Sai dai kahuwa ka busa.
Haka. To ba ka gane ko? Kafin in an je gindin bishiya, kafin a sare ta ko kuma kafin a hau, a karanta ayatul kursiyu, a karanta qul a'udhu bi rabbin nasi da qul a'udhu bi rabbil falaq.
To.
Wa'annan ka faka sun ishe ka, in kana yin haka ba abin da zai same ka insha Allah.
Kaga an taɓa yadda wani marke a nan Jemagu. Marken nan akalla ya fi shekara 100. Da aka yadda shi yanzu ka ji wuta can, ka ji wuta can. To da haka muke neman addu'a.
Ni ma na ji labarin.
Ka gani?
Wa'annan sun ishe.
Wallahi tallahi.
Ba wani abu.
Eh to madalla.
Eh madalla, na gode.
Madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Kwana biyu ko ba a aiko da almajirai kan nan.
Eh wallahi malam, mu ma wannan shekara ce wannan ba ta ba dai za mu ce komai ba sai dai godiyar Ubangiji.
Haka ne.
Eh mu mun gode wa Allah, sai dai a ce an gode wa Allah.
Ai haka ne.
Eh da ayyana ka tsinci kanka ce ne alhamdulillah.
Haka yake.
Amma wannan shekarar ga ta nan dai ba za mu ci a karkace ba, ba za mu ci a miƙe ba. Dan ta kama muke.
Haka ne.
Saboda kanan ce an maida ita kaman gidan gado. Mutane sun maida Kano, Kano kuma ba gona ba ce. Ballantana a ce za a yi firi a zo a ce za a yi maimai.
Gaskiya ne.
Ita Kano kenan.
Haka.
In kai kayi kenan. Tunda ga ishara nan tun daga kan mai gidanku.
Salamu alaikum. Ya Allah Allah. Barkan ku dai. Lafiya lau. Ku ne ke salama dama? Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ai ina ciki he na jana salamu alaikum.
Allah ne.
Eh to bismillah mana. Eh da kuma babu tabarma.
A'a babu komai.
Wallahi kuwa.
Yawwa.
Ya Allah. Sannu sannu.
Hankali.
Ai ko ba tabarma.
A ba komai wallahi. Ba komai.
Ko da yake dai yi masa bayani.
Eh ranka daɗe.
Abin da ya sa muka zo magana ne na aure a bisa kan 'yar wajenka.
Haka ne.
Da kuma yaron wajen shi.
Eh haka ne.
To shi ne muka zo mu tabbatar maka da maganan nan mu da gaske muke yi.
Ya haka ne haka.
Tunda har Allah ya sa ka ga mu kuma ka san wannan kowaye.
Wai misali Alhaji, ranar a saka ta nan kusa ne ko nesa?
Shi maganar aure ko ba haka ba?
Na'am na'am na'am.
Gaskiya ita ce take yin sa.
Ya haka ne.
Dan na tuntuɓi yaro dai, yaro ba shakka ya ce shi kan maganan nan gaskiya ne.
Eh ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? To shine muka zo da kanmu da mun dai mu ji magana yaya take. Duk abin da za a yi, a yi shi akan tafarkin da ya dace, a yi shi a bisa soyayya.
To ai Alhaji ban karɓi hanzarinka ba. Ai tsakanin ni da kai in ba dan ma shari'a ta gindaya wasu abubuwa na dole in aka ta aure an yi su dole. To ai da ma ba za a zauna ce kace na ce ba. Za a iya wa yarinyar kamo akuya. Ma'ana a zarga igiya ta tafi kawai.
Haka ne. To alhamdulillah.
Malam ba.
Eh to saboda shari'a ta dan gindaya wani abu ne mu ba ma
Kuɗin aure ne muka kawo da.
To madalla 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 madalla. Shi Allah na tuba astaghfirullah wannan tsari.
Bismillah.
To madalla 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 shikenan. Sai abin da aka tattauna sai ku ji. Sai dai tambayar da zan yi ranar na an saka ta kusa komai kuncinsa.
A'a.
Ai malam ba, mu in gobe aka ce a dawo, ai a shirya ake.
Ai ba ai gobe.
In dai kai ka shirya, mu a shirya muke.
Ai saboda gaya dangi.
Ai misali ne ai.
Saboda gaya dangi.
Malam
A gaida iyalin.
Shikenan.
Madalla.
Masha Allah.
Madalla.
A gaida hajiya. A gaida hajiya.
Madalla.
Ba Allah sauka lafiya.
Madalla.
Alhaji Aminu yake.
Madalla. Eh, Alhaji Aminu.
Sauka lafiya. Sauka lafiya Alhaji.
Eh, madalla.
Sauka lafiya.
Madalla.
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 Bari a dan baka wani abu kai ka sha ruwa.
Ba Allah, an riga wannan tsari an riga an yi kuma ana tuba har da wahala.
Shi wannan ai.
A kai. Har da wahala kuma.
Amma na Alhaji Lawan kenan.
Madalla Allah sarki.
Alhaji Lawan Brando ba.
Alhaji Lawan Brando.
Shugaban 'yan taki na Kaduna.
Eh, na Kaduna.
A dan annabi.
Allah.
Ni ana jin labarin ba Allah na a radio.
Ai wannan shekarar ma shi ya ɗauki nauyin taki na nan Kano State.
Ga baki ɗaya.
Kwarai kuwa.
Allah ya
Ba Allah ai muna hanya man ni ko buhu ɗaya ibani mana ni ma ina yin noman nan wallahi.
Ai ka wuce buhu malam ba.
Kai dai bari a ɗaura aure.
Allah kai mu lokacin. Alhamdulillah.
Doka lafiya.
Madalla.
Doka lafiya. Mu duk inda muka ji mai taki ai za mu kai farmaki. Wallahi muna da aikin da ya fice noma ne. Wallahi tallahi kuwa. Yanzu wannan kuɗin bari na kasa su bi dan ba na higar da su uwarta ta gani ba. Ka san mata da kuɗi. Wallahi tallahi kuwa. Idan na je ni wannan daman saboda annabi aka bani su. Yawwa. Kaga sai ne mata bayanin auren yarki aka zo ga dukiyar da aka zo da ita. Ga dukiyar da aka zo da ita. Wannan na kuɗin shine na raba da. Salamu alaikum. Da magani?
Na'am, mai gida.
Kina ina ne? To fito mana. Wayo ala duniya.
Sannu da zuwa.
Sannu sannu. Ala iko ala. Wannan sallamar ai idan komai ya daidaita alheri ne.
Eh.
A laita ni mu ne izo kan maganar yarinyar.
Lafiya ne.
Lafiya lau. Yaron wajensa ne ke santa.
Kai amma abu yayi daɗi.
A'a. Tana ina yanzu? Tana To shike yau sannu.
Kina ina?
Wato kina ji na? Alhaji Karami dan wajen Allah Tanimu. Kina da wani ne wanda ya fi ko shi din ne dai kamar yadda kika gaya mu?
A shi nake so.
Shi kike so? Shikenan. Ta yi kice ciki. Da magani? Daga kuɗin nan. Yawwa. Kina da haƙi a ciki, ni ma ina da haƙi. Shi yasa na baki ki raba da kanki. Ban zalunce ki ba, baki zalunce ni ba. Wannan kuɗin na auren yarki ne.
To shi
Ko ba gaskiya ba? Da ke da ita wannan rabi sai ku kacaccala. Ni kuma tunda ni ne mai wahala da yawa, ni ma wannan din sai na je in kacaccala. Saboda haka nan kan abu ya zo niki ƙoƙari ki ga dangin ki komai ya daidaita.
Ba wani abu duk zan gaskiya masa Allah ya mu wa'annan albarka mai gida.
Amma mu amma mu Eh, masha Allah.
shi shiga daga ciki.
Eh, ni din ma bari in zagaya kewaye.
A'a. Malam Ibro.
Eh, barka dai.
Ya na ganka da gatari.
Ai mun daɗe a wannan sana'ar.
A'a.
Ai ran na ai jin ka kawai nake na ce to wannan bai san ni ba inda na baro. In ka je ƙauyen mu in ka ce ina mai gatari.
To kai ne.
A'a. In dai ka ce mai gatari ni ne.
Ka ce kawai jimma kake kai ma ba dama ne a wajen sare-sare.
An Kano baka ji ana mai gatari local government ba.
Na ji ana mai gatari local government.
Ai sunan kanin babana ne.
Mai gatarin?
Ai dalilin sa mai gatari kenan.
To.
Aka sa ga mai gatari local government.
Haka ne. To ni na ji daɗi Malam Ibro da na ganka. Dan daman shi wannan yaron da ka same ni da shi kwanaki muna maganar itacen aikin ya masa yawa.
To yanzu ma akwai wani gawo. Muna da gawo, muna da tsamiya. Wacce ka fi so?
To da dai za a samu wani itacen ko da na kaɗanya ne?
Muna dai da tsamiya.
Amma a bar tsamiyan nan a bar gawa.
Muka san dai wuta ce aka ce ta haɗu da tsamiya. Yana ga san ziga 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 ta ake haka wuta take.
To an wa bishiyar kiyasi ne?
To tsohuwar bishiya ce.
Tsohuwar bishiya ce? To amma da za a samu na kaɗanya ai da ya fi.
A'a.
Allah.
Allah kuwa kaɗanya nan ba za mu same ta a nan kusa ba, ko za mu same ta hemi ga Haruna.
To yanzu ga wannan. Advance ne. Idan an sare itace an kawo sai in ba da ragowar kuɗi.
Za ka ba da 8,500.
8,000.
Idan a goma yake.
A goma?
Ƙwarai kuwa.
In dai na ga itace yayi 10 me sai a baka ai. Eh, ba komai. Allah ya bada sa'a.
Madalla.
Yanzu wajen yaushe za a kawo itace?
Daga nan da zuwa jibi.
To shikenan. To madalla.
Kar ma in ce ma yau din ne saboda masu jakan da za su ɗebo ba sa kusa. Amma ko yanzu na je za a iya sassare bishiyar.
To shikenan. Ai ni na yadda da al'amarin ka tunda kace in ka harare bishiyar ma ya ta yanke ta faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya taimaka.
Dauye, dauye.
Barka dai.
Ya gari?
Lafiya kalau.
Madalla.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Madalla.
Lafiya lau dai ko?
Eh, magana tsamiya na zo.
Tsamiya ta gona ta kenan.
Eh.
To abin da yake faruwa maganar ita wannan tsamiya.
Na'am.
Sarkin sara gatari izo inuna iya so. To amma saboda wani uzuri sai na ki. Shi ma ɗan dolo izo ya same ni iyalinsa ta haihu ba shi da itacen wanka.
Haka ne.
Ba yanda bai yi ba na ki. To amma tunda ka nuna kana so. Kana so dai ko kuma?
Ina so.
To shikenan, to sai mai ciniki.
Ni abin da na hango?
To.
Zancen ciniki ai bai taso ba. A bari a yadda tsamiya. A ga me za a samu a tsamiya.
To.
Sannan tsamiya ta fitar da kuɗinta.
Ƙwarai kuwa.
Ko waye ce shi yake fitar da kuɗinsa?
Sai a yi ciniki.
Yawwa, ka gani?
Wala ka ɗin ma.
Kaga Allah ya sa a yayar in an samu ice da yawa. Ka samu jaka 10 ma ko jaka 7.5 ai ka more.
To kuma ka ce 10 kuma ka taho ƙar.
Ai ka san kamar dabba ce. Duk kiwon da za ka yi mata sai yadda kasuwa ta yi.
Ƙwarai kuwa.
Bishiyar da take tsada a yanzu dai.
Wacce kenan?
Ta ake dasa ta ko ƙofar gida ko cikin gida.
Darbejiya kenan ko mangwaro?
A'a.
Ko?
A'a. In ka wani sa'an a gidanku za ka ji an ce ga can mata suna daka a gindin
Dirimi ko?
A'a. Za ka ji an ce ga can mata suna daka a gindin
Ɓaure?
A'a, kai. Za ka ji an ce ga can mata suna daka a gindin
Dirimi. Au.
Ga can mata suna daka a gindin
Ce iya. Kai, Allah maka albarka.
Ita tafi kuɗi.
Ma ƙware kuwa, ai shi dinkin. Ko mahaifina gwanin cin dinkin ne. Saboda in aka haɗa shi da ƙarago, wallahi tallahi yadda ka sanya ɗiya haka za ka.
Za a sha biki kamshin kamshin lalle.
Ba Eh wallahi.
Ki ga hannunki. Hannu har ya ɗau ƙunshi tun ba a ma yi biki.
Dai ga abubuwan ne wallahi.
Wata dan Allah ki dinga taya mu addu'a, mu ma wallahi mun matsu mu kauce wallahi.
Ai ni yanzu farin ciki na kawai in ga kun yi aure da Daushe.
Allah ya tabbatar wallahi.
Jin da zuciya ta take ba.
Kika sa na ji daɗi.
Wallahi sosai.
Amarsu ta ango. Ye, ai wallahi har kamshi. Kuma kin san ya za a yi wallahi ki wadda nan da kika wannan aibin da kika kawo min sun min kaɗan.
Dan Allah.
Wallahi sun min kaɗan. Kin san ina da manyan ƙawaye kuma ina da abokan arzika da yawa. Abokan
Ai ni wannan hidimomi na rasa yadda zan da kaina komi in rasa ke wasu ma fa duk ban gayyace su ba.
Dan Allah.
Wallahi na rasa ina zan sa kaina.
Amma kin san ya za a yi?
Ya ƙare.
Zan buga wasu in ba su ishe.
Dan Allah. Kai Allah ka na gode.
Kuma in Allah yadda zan buga miki.
Allah na gode.
To ke abu namu.
Wallahi ne kawa.
Ta ango to ya zan yi ba dole da ke ƙawata.
Wallahi godiya nake. Ƙwarai Ubangiji Allah ya kaddara in ga ranar Amin.
Allah ya bar mu tare.
Gode.
In barki a nan kawai ne in shiga gida.
A ki dan taka mai.
Amare kenan. Ana ta sauri. Kunya ba ki.
Kai, Yasa ka sara iccen nan?
Nema abinci da wallahi tallahi.
Wannan bishiyar shekarar ta 70,000. Ba wanda ya taɓa saranta. A nan muke hutawa.
Wallahi tallahi.
Kai muke sauraro.
Abin da nake so ku fahimta, hakimi ya kira ni, ni da shi ya ja mun kunne. A matasa babu matasa masu fitina, masu ƙoƙarin tada hankali irin na wannan karkara tawa.
Hakika. Haka ne wo.
Saboda haka ya zama dole mu tara iyayen yara baki ɗaya bawo.
Ranka ya daɗe.
Ko ba haka ba?
Allah bai mana.
A ja musu kunne, duk yaron da yake ƙoƙari ni isarwa ta mai rawani na, to ni zan tura shi gidan yari.
Kwarai ku, hakika.
Maganan ki haka ne wo.
Tashin hankali da mutanen cikin gida da na wajen gida.
Mun ga muku cewa inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Innahu min Sulaiman wa
raji'un. Salatin annabi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ni'mal wakil. Ayatul kursi. Fatiha da salatin annabi. La haula, la haula, la haula. Ayatul kursi. Salatin annabi gabaki ɗaya. Inna lillahi gabaki ɗaya. La haula wala quwwata gabaki ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil gabaki ɗaya.
Amarya, buɗe mana. Buɗe fuska. Wai kunya ce dai duk haka. Ki buɗe.
Wai Allah!
A'a, yo ina za ka ne? Kai ka ji wannan, to me yake faruwa ne za ka tashi ka ruga? Ango! Ango!
Ai wato hajiya, abin nan gaskiya na ji daɗin sa ƙwarai da gaske.
Ba bari kai dai Alhaji.
Kin ga yanzu hankali kwance, yaron nan abin da ya rage kawai a je a buɗe mar supermarket da zai kula da ita ici da iyalinsa.
Ni ka san ma me ya burge ni, Alhaji? Irin da aka yi taron nan aka tashi lafiya, aka yi hidima, aka warwasa.
Gaskiya.
Amma kalau Amarya tana can zaune, ango yana can zaune.
Gaskiya.
Lumayin ga maka lafiyarsa kalau ko tari.
Kin ga yanzu shi ma zai nutsu, mu ma hankalin mu zai kwanta, mai baccin mu har da mun shari.
Wallahi.
Wala wala ha ha ha, kai wala.
Me haka?
Wala menene menene?
Tana nan a ɗaki, a ɗaki.
Me
Amaryar tana nan a ɗaki.
Hajiya, je ki kira mana makocinmu. Kira min Alhaji Zubairu. Kira Alhaji Zubairu.
Ba zan je ba, ba zan je ba.
To ba kai ka zai ba. Shiga, shiga, shiga ciki, shiga ciki, shiga ciki. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kenan sai na ga
Baba, na kwana.
Lafiya lau. Lafiya lau. Kuma daga ina kike ke din yanzu na haka?
Daga gida nake.
Daga can gidan mijin?
Eh.
To kika zo nan kime?
Kafin ni wani abu ne wanda ban gane mishi ba.
To.
Ɗazu kawai yana shigowa.
To.
Na ji za mu fara magana kawai ya fara ihu ya ruga.
Kawai daga jiya za ku fara magana ya kwara ihu. Ya wannan kuka yi ba wani abu kika yi mara.
Ban mashi komi.
Shikenan, je ki ɗakin mahaifiyarki. Kuma zan je gidan nasu na bincika. Mahaukaciya na bayi? Shikenan daga jiyowa za a yi magana ta mutunci daga mace da namiji, shikenan sai ya kurma ihu, sai ka ce na bayi wata tababbiya? Ni zan je na sami uban nasa. Ai ba haka muka yi da shi ba. Abin ma ya zama cin mutunci kenan, ya auri yar matsiyaci. Tsakanin ki ke da yi ihu kenan. Zan same shi wallahi.
Wallahi ba za ta yiwu ba.
Ai magana banza Kwana nawa aka yi da ya aure?
Sam ba zai yiwu ba.
Alhaji Tanimu.
Eh, kai nake nema dama.
Barka dai. Ni ma kai nake nema.
Yanzu kai daman algus da aka haɗa min. Ka san cewa yarka ba tana da lalura aka aura wa ɗan.
To yarinya ta ce take da lalura. Ba ma yaron ka ne majanuni ba. Yaron ka ya zama majanuni, na aura ma ya ta, an yi biki lafiya lafiya, a ka san ɗanka taɓaɓɓe ne.
Magana za ka faɗa Rashin kunya za ka yi Ka mare ni?
Na gaya maka magana. Na yi maka sai mare ka. Alhaji me?
Alhajin me?
Alhaji ko ajijiya. Da can Kuɗi hauka ne?
Kai hattara.
Kuɗi hauka ne?
Za ka ga maganar kuɗi hauka ne.
Kaɗa ƙararrawa. Allah ya tsine wanda bai kaɗa ƙararrawa ba.
DBO.
Ina tsiman ka.
Eh, da Allah ina son a zo min da algon. Yanzu yanzu nan akwai wani tsagera da za a tafi min da shi yanzu.
Kwarai da aniya. Ai in ranka ya daɗe.
Ka tsaya a nan wajen, za su zo su tafi da kai.
Rumbu za ka kira, ka san shi ne yake da mara kala kala.
Eh.
Allah ya tsine ma baka kira mun rumbu ba.
Yawa, na gode. Za ka gane kuranka.
Na ce Allah ya tsine wanda bai kira mun rumbu ba.
Ka tsaya a nan wajen, yanzu za su zo su ɗauke ka.
Ina nan. Ai DBO da mara ɗaya ce.
Ban ci buzu ba ba ne a manga.
Billahi allazi la ilaha illa huwa kuwa. Kuma muna nan tare da ni da kai. Wallahi tallahi. Ina nan da ni da kai, he na ga wanda gudun sai ya kare. Yanda ɗaya ta lafiya na ba tana kororo, yariyar nan ta yi kasuwa. A he ɗanka majanuni ne. Saboda ka raina mutane wayo.
Kuma ke abincin ma madadin ke kin zuba ke kaɗai kawai kin cinye ke. Ko? Wannan gyaɗan matan ta bara ke wacce aka yi min kule-kulen. Ka ji hawarin fatanya kake yi. Wayo.
Ka gama? Na ce ka gama?
To idan ban gama ba za ki ɗora kina.
Wanda ka ce fano ka kawo?
Yo ai dama ba haka idan muka yi da mai gidan ba.
To sai ka
Yadda muka da shi, ni dan aure ki.
Eh.
Amma sai kin wata 7 kina yin cefane kina ciyar da ni.
Masha
Sannan bayan wata 7 ni kuma hin ɗora.
Sai ka bari sai bayan wata 7 kafin in ka fara kawa sai in girka in baka.
Wai ke da kike haye ke mun, kike haye mun, kike ƙoƙarin ki tsallake mini, me yake nufi ne?
Duk masifar da take faruwa a gari da bala'in da ke afkuwa na aljanu kai baka san shi ba, kai maziku zuwa kai kai mun masifa na abincin da ka kawo ka.
Kuma dai da akwai abu a he labari ya same ki. Na fita farauta. Na samu aljanin su 22. Suka tare ni suka ce kaura da ce na'am, sun raba bal. Sun share fili ya kai faɗin rabin duniya. Sun raba bal suka ce dan Allah dan annabi kaura kai mana lafari. Na kwai ga tsakiyar filin nan in falla a guje in kai in dawo ina hura usur.
Ga gwalki.
Sai da muka shekara 4 ba ya time ba. Yo ai ni jarumi ne. Sai dai Umar Jalo tukuna ya ɗauko yan zanga-zangar siyasa. An taho ana sai yan MPP. Sai yan MPP. Kama halittar da Allah ya halitta ba mai daraja dan adam. Aljanna kika sani banza ce ta wofi. Da wuta aka yi shi. Mu kuma da ƙasa aka yi mu. Ƙasa kuma duk inda aka hura wuta ɗaya baka ki watsa.
Wannan bakin naka, bakin nan naka shi zai kai ka gaba.
Wane ne?
Wannan bakin naka.
Wai kina tunanin akwai aljanna da
Kan hannunka ya taba ni. Kan hannunka ya taba ni. Kan
Akan to akan sadaki na kenan ya taba ki koko akan auren?
A bakacin aurenka.
Yo na nawa kuma taba ki?
To
Ba wai iya hannun nawa ne wanda ya taba ki.
Ihun
Har dai hannun nan. Shirman banza girman mutum. Bara in gani yanzu in aljanin iya garin in
Ai ko zai isko ka har cikin ɗakin.
Me aljani?
Ci.
Ke kike tsoron sa? Ke so kin ga na Allah ne yake. Nan fa nake koyar da aljanin ABCD. Wani sa'in na rubuta A din ta ce ni ce A, sai ta komo jikin mango ta makale saboda
ABCD na Hausa na Turanci kenan, yau a baca da zaka koya musu.
Aljanin banza aljanin wafi.
Kwarai da gaske.
Ina gyaran kwari da makaranta.
A nemi wasu. Nema.
Ko an zo an ara. Saboda shi mai gidan bai san abin kaɗan mangwaro ba, da kwari da baka yake zuwa kaɗan mangwaro ko?
Ni ban da lokacin kama da ma fita kai ka bani ka ban min gidan da ya fa alheri.
Wasa nake miki. Shiga ɗora mana girki in zan je nan kamo aljanin.
Wanda ka ajiye?
Eh. Yi haƙuri ki ta kiran ki. Ɗora mana girki zan je nan kamo mana aljanin.
Ni fa kana tofe ni da yawo dan Allah dan Annabi ba cewa ne ka.
Ki yi haƙuri na sau. Sai na dawo. Amma kafin da ki ɗora min tukunya zan kamo aljanin nan ko da ƙwaya uku nake ɗora.
Sai ka ci karo da su a hanya tun da ka.
Yo ni ba tsoronsa nake ba.
Ko?
Eh.
Ko?
Aljani ba tsoronsa nake ba.
In Allah ya da kafin ka je ƙofar gidan ma za ka ci karo da shi.
Amarya!
Na'am mai gida.
Amarya!
Na'am.
Ɗebo kamun bar gari.
Mu bar gari kuma mai gida?
Wallahi tallahi sai mun bar garin nan.
A'a, ni ka mai gida ba dan bari saboda annabi ya ce duk dan annoba ya zo gari.
Annoba ake cewa.
To ni ya ga maka in annoba ya zo gari, kar ku je ko ina, ka fita ka zauna cikin gidan.
To.
Kuma idan ya same ka a waje, ka zauna a wajen, kar ka shigo cikin gida.
Ni ba zan kauce wa faɗar manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Shi manzon Allah yace annoba shahada. Idan akwai annoba a garin can, ko ba kya ji, to kar ka shiga garin. Idan kuma kana cikin garin annoba ta zo, to ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ice kar ka fice. To ni dai ba ni ba, ni ba koman komai bane, astaghfirullahi dai, ni dai zan bar gari. Ina ji ina gani aljanun suna haɗiyar mutane, sun haɗiye Duku, sun haɗiye Shehu Umar.
Wa ga muka suna haɗe mutum? Wa ga muka suna haɗe mutum?
Wallahi tallahi suna haɗiyar mutum.
Shikenan, tunda ka takura baran dogo.
Umar Jalo fa sun bala haɗiyar Umar Jalo. Sun haɗi iya cinyar. Taura kurin cikin wala aljani gutsiri. Allah ya taimake shi, ana addu'a, ana addu'a. Ana karanta kulu wallahu sai sabul sai sil.
Shikenan mai gida.
Kuma ma ba fa magana dawowa gida.
Mai gida, to wai in muka tafi aljanu suka tare mu hanya fa?
Aljanun ne zai tare mu a jeji?
To shikenan mai gida, mai gida ƴan uwana fa.
Wallahi ba ruwana da ƴan uwanki. Ni ma da na ƴan uwan na tafi, zan haƙura in tafi. To shikenan, gobe Allah ya haɗa mu. Shikenan asabari.
To mu tafi mai gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aljanin banza, aljanin wofi. Ni na faɗa na ce ni a bani da su a gari. Shekara ta nawa ina koyar da aljanin. Da an tashi magana cikin gari sai a ce aljani, sai a ce aljani. Shahenkin banza, hankin wofi. Su kansu aljanin sun san wanda suke razanawa. Shekara ta nawa ina neman su dan fatar ubansu. Aljanin banza Allah. Lokacin madan na ƙarami kanin babana yake sai da aka jika min gara na sha saboda maganin aljani. Sannan kuma yanzu in ma aljanin iyaye na dan Allah dan annabi ya taho, in dai shi aljani ne ya zo. Kun hana mutane sakara gari, ni a hana ni mana. In rubu rubu aljani, in tattaka aljani a banza da wofi. Ki fitowa Allah ya kai mu yanzu nan. Allah bai ga uku. Wallahi. Allah bai ga uku. Kamar ni wallahi ba. Astagfirullah. Tun na gida nake jin na warin gawa. Astagfirullah. Wallahi Allah. Abakiyatu lillahi. Wayo Allah. Kana ƙauna dan wani ka bani dan manyan shehun ne. Allah ya kawo ni ƙara kwana ta. Allah ya ga kuna. Allah. Wallahi Allah ne ba mace ba ƙaura ba ne ba ni. Allah ba ƙaura ba ne. Ni dan banza, ni din wafi. An daudu ne fa. Wal ala dama an ga ba kwa san mata. Wallahi ba abin da kuke mata an ba ni labari. Muhim dama tawowa ne gurin ku ne mu zo mu zo ne. Allah ya sa in ki zo ne wa. Ni din banza, ni din wannan. La likafani ne rina shi ya san likafani ne rinawa ne. Me? Astaga. Allah. Wai Allah ya ga uku na. Uku na ƙauna dan wani ku bar ni. Dan manya manyan malamai ku bar ni, dan sarakunan addini ku bar ni. Abinda yasa nace da ke mu bar gari, kin ga bala'i yayi bala'i. Ko kuwa? Guri duk inda kai aljanu, in kai nan aljanu.
Me za su maka mai gida?
Wallahi tallahi, a ke ki rabu da aljanu.
A'a mai gida, mu koma
Hadiyar, wallahi hadiyar mutum suke.
A'a mai gida, wallahi mu koma gida.
Kin ga sun haɗiye Dukku. Kin ga bayan Dukku sun haɗiye Ibrahim Fulana. Ba shi ba daraktin.
A'a mai gida.
Kin ga bayan wannan sun haɗiye Hashimu Dukku jiya da yamma.
Mai gida, don Allah mu koma gida, mai gida, ka daina faɗa haka fa.
Wallahi ba wani ɗan iska da ya isa isa. Ko ga miki ba za su cinye mutum ba.
A'a mai gida, haka kawai.
Suna buɗe baki sai ki ji zukut sun haɗiye mutum.
A'a mai gida, mu koma gida mai gida.
Ke.
Ƴan uwana ba mai gida.
To ina ruwana da ƴan uwanki? Ni ma na ƴan uwar ki ga dai tsakaninmu da Umar Jalo dole na hakura na ƙyale.
To shikenan.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda isa ibar Maka i koma Madina. Tsanani dai tsanani. Sai Allah ya umarce shi ya hijira ya koma Madina. Duk mutumin da yake kaunarsa ya bi shi.
Shikenan mai gida, amma ni kan tana ko mu koma gida.
In dai magana ce ta jeji to kwaro ne ni. La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wai wa Allah na.
Mai gida ni ma Mai gida.
Wallahi tallahi wallahi. Wallahi tallahi wallahi tallahi. Wai tallahi wallahi tallahi.
Mai gida.
Wai na kuma mama Sulaiman wai Allah. Wai Allah na. Wayo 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 ga mata.
Ko koma.
To za mu koma wallahi tallahi za mu
Ko ba za mu koma ba.
Wallahi tallahi in ka ji koma ɗaya kenan wallahi. Dama nan ɗin da za mu yi wannan ragowar wake ne za mu je mu rore sai wanda na sai nake. Wallahi tallahi. Muhammad
Mai gida, za mu tafi. Ina za ka yi mai gida?
Ke daga kiran mace. Ke daga kiran.
Mai gida.
Wai Allah wai Allah. Wallahi tallahi nan ɗin ma hanyar gida ce wallahi tallahi hanyoyin.
Kai.
Wato ita rayuwa ta duniya da kake gani na godi. Ya yanzu wannan al'amari da yake faruwa a wancan gari annoba ce.
Musamman gobara dai.
Yau kwana 14 kullum sai an yi gobara.
Ta fara shafa ko ina ana al'amari.
14.
Bismillahir rahmanir rahim. To abin ya zo kan
Mauna mutu ya samu matsala ne.
Ya samu matsala.
Ba yi duka ko?
Baya duka. Ai haukan nasa mai. Ai kai da gani mutumin da tsakar rana za ka ga ya je yana saran ice?
Bare kuwa.
Ai laifin saran ice ne.
Laifin saran ice ne.
Ai na jin.
Laifin saran ice ne.
Wallahi laifin saran ice ne.
Allah sarki.
Wallahi laifin saran.
Aisha! Aisha!
Sannu mai gida.
Yawwa Aisha.
Daga ina kake?
Na dawo makaranta ne. Ina jin wurdan da na ga na ce miki ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya faɗi na gaya miki ina zaton ba ki yi.
Me yake faruwa mai gida?
Kin san garin akwai barazana ta jinnu a garin nan, akwai abubuwan da suke faruwa a garin nan sun fara shigo min gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin za ki ji. Kullum in za ki kwanta bacci ina nan ko ba na nan ki karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya. Mu'awazataini, wato ina nufin qul a'udhu bi rabbin nasi da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaya ɗaya ki tofa a hannunki ki shafe duk jikinki.
To mai gida.
Ko kuma ki tofa sama duk yawun ya dawo jikinki.
Na gode mai gida.
Yawa in kin yi wannan kin yi maganin duk wani taɓin aljan.
To na gode.
Kin gane ko?
Eh.
Yanzu ma fita bata same ni ba, akwai wani abu a baya mu je cikin gida.
To mai gida. To.
Ni da na ga aljanan ganin ido kiri-kiri.
Kai Ka dan baiwa ne.
Na rantse da Allah. Wallahi ganin ido na ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Ga ƙwaya 20 suna fareti 20 kuma sun hura wuta za a gasa ni.
To ni sai a ce ga su can.
Eh.
Ga su can in naje na duba gun ne sun koya na duba ba zan gansu.
Na ƙasa nan da ya tashi ya sharara min mari. Sai kuma tuna ya faɗi ƙasa. Allah ya taimake ni sai na ɗauko na mayar. Kuma ƙwaya 20.
Kai kai.
Kai, wannan fa matsalar itace ce wallahi haka. A gurin ita? A gurin samun, a gurin ɗaukar itace samu. Jama'a, ga mahaukaci a ƙofar gidana. Na gama da aljanin mutane kuma ga na mutane ai ga. Wayo! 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 Jama'a ku riƙe! Wayo! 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 Jama'a ku taimaka min! Mahaukacin mutane!
Yanyore, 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 yanyore.